Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solutions. 'Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka haɗa website na sayar da data da wayarka ta hannu. So idan kuka duba a wannan tasha tamu mai albarka ta Mamus Digital Solutions, mun yi videos da dama wanda muka koyar da ku yanda ake wato haɗa website da application na sayar da data. So a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wani sabon template, wato sabon script wanda muka inganta shi, muka gyara shi domin sauƙaƙa muku ga wanda suke so su haɗa wato application website na sayar da data. Kamar yadda za ku gani, wannan shine design ɗin na template. Idan ka shigo za ka ga wannan shine landing page ɗin. Idan ka shigo gurin register za ka gan shi wato kamar haka. Haka kuma idan ka shigo wurin login za ka gan shi kamar haka. Ga shi nan. So bari mu yi login sai ku ga yanda cikin website ɗin yake. Idan kuka duba za ku ga wannan shine home page na website ɗin. Idan muka shigo za ku ga ga nan, ga wurin da mutum zai generate account number nan. Da ka taɓa generate account number, user zai iya ganin account number ta bayyana a waje, zai iya copy ya shiga. Dai waɗannan suna cikin ƙorafe-ƙorafen da mutane suke yi, wanda suke cewa wasu ba sa ganin account number sai sun shigo nan. So a wannan script ɗin, wannan template ɗin, ga account number nan ya fito waje, sannan ga komi nan, wajen sayen data da wajen sayen kati duka ga su nan. Sannan kuma idan ka zo more services za ka ga duka ga su nan, akwai BVN slip da NIN slip da sauransu, wanda duka za ka iya saita su a cikin wannan website ɗin, a cikin wannan template ɗin. Haka kuma a dashboard nashi shi ma yana da bambanci da wato na wancan. Idan kuka duba za ku ga wannan shine admin dashboard na ainihin wannan website ɗin da muke magana a kai. So kamar yadda za ku gani, wannan shine admin dashboard, duka ga features nan kala-kala. So yanda za ka yi ka mallaki website na sayar da data kamar wannan, idan kai ma kana so ka mallaki naka, akwai abin da kake buƙata kamin ka mallaki kowane website. Wato abu na farko da ake buƙata domin mallakar website shine domain da hosting. Menene domain da hosting? Abin da ake kira domain shine sunan website, kamar misali arewadata.com.ng. So wannan sunan na arewadata.com.ng shi ake kira domain. Idan kana da misali website, ka ga ba za a iya ganin website naka ba, dole sai an kira shi da suna. So wannan address ɗin, address name ɗin da za a rubuta cikin browser a samu website naka shine domain. Sai kuma hosting, shi kuma wannan space ɗin da za ka je ka saka abubuwa wanda duk mutum ya register bayanan shi za su tsaya akan database da sauransu, to wannan shine hosting. So duk wanda yake buƙatar ya sayi domain da hosting domin fara wannan aikin, dole sai ka sayi domain da hosting. So idan ka duba a YouTube channel namu za ka samu videos wanda muka bayani akan yadda ake sayan domain da hosting. Misali, idan ka shigo YouTube channel namu kamar haka, in ka shigo za ka ga wani bidiyo nan mun yi bayanin yadda ake sayan domain da hosting. So idan ka kalli wannan bidiyon za ka iya sayan domain da hosting, kuma mun yi bayani akan menene domain da hosting. Haka kuma akwai wani bidiyo wanda na taɓa yi yanda ake haɗa VTU website, shi ma idan ka kalli wannan bidiyon na farko za ka ga yanda ake sayan domain da hosting. Kuma duka waɗannan link na videos ɗin zan ajiye muku su a description. Bayan ka riga ka sayi domain da hosting, za a turo ma cPanel login details naka wanda za a turo ma shi a cikin Gmail. Idan ka sayi domain ga an tura ma messages kamar haka, tun daga wannan na lokacin da ka buɗe har wannan har zuwa misali ire-iren waɗannan. So idan ka duba cikin messages ɗin da za su turo ma, za ka iya ganin wannan message da aka rubuta "cPanel login credential". So a nan ne za ka samu wato login details naka na cPanel, ko kuma can cikin Truehost ɗin nan ma a bidiyo na nuna akwai inda daga nan direct za ka ga inda aka rubuta "login to cPanel", wanda idan ka taɓa wannan option ɗin zai kai ka direct cikin cPanel, inda a cikin cPanel ɗin nan ne za ka yi duk wani aiki da ake buƙatan ka yi domin haɗa VTU website.
Misali, idan ka shiga wannan message ɗin da suka turo ma bayan sayan domain da hosting, za ka ga bayanan hosting naka. Idan ka zo a ƙasa, za ka ga inda aka rubuta wato cPanel login details, za ka ga link nan da sauransu, wanda da zarar ka taɓa link zai kai ka wato cPanel kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan ɗigaggen na gefe, sai ka yi open in Chrome browser, saboda aikin zai fi daɗi a Chrome browser. Bayan ka buɗe wannan link ɗin na cPanel a cikin Chrome browser, abu na gaba da ake buƙatan ka yi shine idan ka zo nan ka taɓa waɗannan ɗigaggen guda uku, zai buɗe ma menu kamar haka. Sai ka zo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta desktop site. So sai ka yi ticking na wannan desktop site ɗin, za ka ga ya buɗe ma kamar kwamfuta, ma'ana idan da waya kake yi. Idan kuma da kwamfuta kake yi, baka buƙatan wanda dama already akan desktop kake yi, aikin zai yi ma daidai. So abin da za ka yi shine idan ka mayar da shi desktop site, za ka ga kana iya zooming, kana iya resume. So sai mu ɗan yi zooming sai mu gani. So sai ka koma can cikin Gmail naka. Misali, idan muka dawo cikin Gmail ɗin, za mu ga, za ka ga username nan, sai ka yi copy na username, sai ka zo ka saka. Sai kuma password, shi ma sai ka koma, za ka ga password nan, shi ma sai ka yi copy ɗin password ɗinka, sai ka zo da shi, shi ma ka saka, sai ka yi login. So da zaran ka yi login, zai login da kai successful zuwa wannan wajen. So wannan wajen shine cPanel, a nan ne za ka iya komai da kake so ka yi wanda ya shafi website. Kowane website za a haɗa, ba idan ana so a yi amfani da website ɗin, dole sai an saya domain da hosting. Wannan shine cikin hosting ɗin wanda za ka iya gina website naka. So bayan ka riga ka buɗe wannan hosting naka, abu na farko da aka buƙatan ka yi domin haɗa wannan website ɗin shine za ka shigo wannan gurin da aka rubuta file manager. Idan ka duba, za ka ga wannan option na file manager, sai ka shiga. Da zaran ka shiga file manager ɗin, zai buɗe ma guri kamar haka. Mu jira ya buɗe. So da zaran ya buɗe ma guri kamar haka, abin da za ka duba a cikin wannan list ɗin da za a tura ma, za ka duba, za ka yi zooming, sai ka yo gefe haka. Idan ka yo gefe haka, za ka ga ga inda aka rubuta public_html. So wannan public_html, wannan shine hosting naka wanda ya daidai da wanda yake redirection akan domain naka wanda ka saya. Misali, sai ka shigo wannan public_html. Idan ka taɓa jikin rubutun, idan da waya kake yi, idan ka taɓa jikin rubutun direct, in ka dawo nan, za ka ga ga nan guri ya buɗe ma. So idan sabon hosting ne ka yi, za ka ga wasu folders a nan, sai ka goge su. So ni wannan na riga na goge folders ɗin da suke, za ka ga wasu folders da hotuna wanda suke zuwa a cikin hosting ɗin. To duka sai ka goge su, wurin ya dawo empty. Ko da ka ga wannan landing page ɗin ya tsaya, shi wannan kada ka damu da shi. Akwai hosting da ba su zama empty, dole sai sun bar wani folder, so kada ka damu da shi. So abu na gaba da za ka yi shine yin amfani da wannan template ɗin da muka yi magana. Wannan script ɗin wanda na nuna design nashi, wato ga nan, idan kana buƙatan shi, za ka yi mana magana kai tsaye. Idan ka duba description, za ka ga number wanda zai kai ka kai tsaye WhatsApp, za ka yi mana magana. Za mu baka wannan script ɗin akan farashi mai sauƙi wanda za ka yi amfani da shi kai ma ka gina ma kanka website, ka haɗa application domin ka fara kasuwancinka na sayar da data da airtime da sauransu. So idan kana buƙatar script ɗin, kai tsaye za ka yi mana magana ta WhatsApp domin ka samu wannan script ɗin. So bayan ka riga ka shigo cikin cPanel Manager, already ka riga ka sayi script ɗin naka. So abin da za ka yi nan gurin cikin public_html, a nan za ka yi uploading na script naka. So idan ka duba a nan sama, za ka ga wani guri na inda aka rubuta upload, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa upload ɗin, zai kawo ka guri kamar haka, sai ka taɓa select file. Idan ka taɓa select file, zai baka option kamar haka, sai ka zaɓi wannan photos and videos ko kuma files, ya danganta daga inda wayan nuna ma. So sai ka zo ka nemo, mu namu yana a cikin download. So za mu duba mu gani.
Bari mu shiga cikin wayarmu, bari mu shiga cikin download. So wannan shine script ɗin mamusdata.zip. Idan ka saya script, za ka ga za mu baka files ne guda biyu. Files na farko shine wannan mamusdata.zip ɗin nan, shine file na farko wanda shine ake uploading a cikin file manager. Akwai wanda yake da .sql. Shi wanda yake da .sql za mu kawo inda za mu yi amfani da shi, shi ake amfani da shi wurin phpMyAdmin, ma'ana shine database. Wannan kuma shine script. So yanzu a cikin file manager muke, saboda haka wannan script ɗin shi za mu yi uploading. Sai ka taɓa shi, da zaran ka taɓa shi za ka ga ya zo da kai nan ya fara loading. So sai mu jira shi ya gama loading. File ɗin yana ɗan daɗewa yana loading, so ko da kun ga yana ɗan tafiya kaɗan kaɗan, kada ku damu, sai ku jira shi zai gama loading sai ya kai 100%, sai za mu ci gaba da jiran shi. Bari na sa stop. Yawwa, kamar yadda za ku gani, ga nan ya kai 100%. Idan kun lura, ɗazu da yana tafiya a blue yake tafiya, so amma idan ya kai 100%, kun ga yanzu ya zama green. So kai ma haka, idan ka yi uploading nashi ka ga yana loading ya kai 100%, za ka jira shi sai ka ga ya yi green. A wannan filin ɗin ya koma green, sannan za ka zo ka taɓa wannan go back ɗin, alamun kenan ya riga ya sauka a cikin file manager ɗin. So yanzu za mu taɓa go back ɗin nan. So kamar yadda za ku gani, ga nan ya dawo da mu, ga script ɗinmu nan ya shigo cikin wannan file manager ɗin. So abin da za ka yi next shine ka zo ka taɓa akan wannan script ɗin, ko dai ka danne shi. Idan ka danne shi zai baka option kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta extract, zai nuno ma extract file, sai ka taɓa wannan extract file ɗin nan, sai ka jira shi, za ku ga ya yi loading. So kun ga yanzu ga nan ya yi extracting. So ya yi extracting, yanzu wa'innan su ne files ɗin na script ɗin kamar yadda za ku gani. So yanzu mun riga mun gama da wannan .zip ɗin, za mu iya goge shi tunda mun riga mun yi extracting nashi. So idan ka taɓa wannan skip to trash ɗin nan, zai goge gaba ɗaya, ya fita daga cikin cPanel ɗin. Idan kuma ka bar skip ɗin nan baka yi marking nashi ba, so zai koma trash kamar yadda za ku gani yanzu mun goge shi a haka. So amma yana trash, idan muna buƙata za mu iya dawo da shi. Idan muka zo nan muka shiga view trash ɗin nan, za mu ga ga nan ga inda ya dawo. So yanzu sai mu dawo nan. Yanzu mun riga mun saka wato cPanel namu, mun riga mun saka wato script ɗin namu a cikin cPanel. Sai kuma abu na gaba da za mu yi, muna buƙatan wato mu je mu shiga domain namu mu gani ya buɗe, hosting ɗin ya hau. So kamar yadda za ku gani, wannan shine domain ɗin Alfauzan Data. Bari mu koma a home page na cPanel ɗin sai ku gan shi. Idan muka yo ƙasa gaba ɗaya, ga nan Alfauzan Data, sai mu buɗe shi mu gani. So ga nan ya buɗe, amma da yake yana a desktop site ne, bari mu mayar da shi mobile site ku gani. So kun ga ga script ɗin ya hau, amma kuma idan aka taɓa login baya aiki. Sannan kuma sunayen duka suna nan Mamus Data, ba su canza suka koma Alfauzan Data ba. So yanzu shine aikin da za a yi, da ga logo nan da sauransu. Duka waɗannan abubuwan yanzu su muke so mu cire su mu saka wanda suka yi daidai da wannan aikin da muke yi. So kai ma haka, duka waɗannan sunayen za ka caccanza su da hotunan da komai su koma na website naka. So yanzu bari mu mayar da shi desktop site, sai mu koma a cikin cPanel namu. So yanzu mun dawo cikin cPanel namu. So the next thing abin da za ka yi yanzu shine za ka koma, za ka taɓa wannan alamar na cPanel, wannan zai dawo da kai cikin home page na cPanel. So abin da za mu yi na farko, za mu je mu yi creating database. Yanda za ka je ka yi creating database shine idan ka zo nan wurin da aka rubuta database ɗin nan, kuna gani ai ko?
Wannan gurin da aka rubuta database, so ga wani option da aka rubuta database wizard. So duk database wizard za ku gani, a wani guri za ku ga MySQL database wizard, wani guri za ku ga database wizard. So duka ɗaya ne. Wannan dai mai database wizard ɗin shi za ka shiga kai creating database. So yanzu za mu shiga ciki. Idan ka shiga, zai buɗe ma kamar haka. So bayan ya riga ya buɗe, za ka ga an rubuta step one, create a database. Sai ka rubuta, misali bari in rubuta Fauzan, sai ka sa, ka taɓa next step. So zai sake kawo ma step two, create database user. So duk sai ka sa iri ɗaya, Fauzan ko. So ga nan na sa iri ɗaya. Sai kuma nan za ka ga an rubuta "You have created a database named". Sai ka zo ka yi copy wannan. Wannan da muka yi copy shi za mu yi amfani da shi a matsayin password, saboda zai amfani, zai zama strong password. So sai ka zo nan da aka rubuta password, sai ka saka shi, ka yi pasting nashi. Inda aka rubuta password again, ma'ana confirm password, sai ka ƙara saka shi. Kun ga ga nan ya zama very strong 100%. Sai ka zo ka danna wannan gurin create user. Kana danna shi, za a ƙara kawo ka guri kamar haka, all privilege ɗin nan, sai ka taɓa shi. Wannan all privilege ɗin shi za ka taɓa, sai ka zo ka taɓa make changes. So kun ga ga nan. So yanzu da zarar mun yi wannan, mun riga mun yi creating database. So kada ku manta waɗannan abubuwan idan kun yi copy ɗin, misali kun ga wannan, bari in yi, idan kuka zo nan za ku ga an rubuta user, shine wannan _Fauzan ɗin nan was added to the database, kuma kun ga gashi nan. So wannan za ku ga dabarar da muka yi, wannan shine user database ɗinmu, kuma shine password na database ɗinmu. So saboda haka shi kawai za ka yi copy, za ka iya samun wuri ka ajiye shi saboda kada ya ɓace, ko kuma idan wayar kana da clipboard, za ka iya barin shi akan clipboard naka. So kamar yanzu kun ga mun riga mun yi creating database, kuma mun yi copy nashi, kuma da database da username duka ɗaya ne. So abin da za mu yi shine sai mu sake komawa cikin file manager. Bari mu dawo cPanel, mu sake shiga file manager, sai mu sake shiga file manager, sai mu sake buɗe public_html ɗin nan. Idan muka buɗe shi, za mu ga ga wani folder nan da aka rubuta core, sai ka shiga cikin shi. Idan aka shiga core, za ku ga ga wani folder nan da aka rubuta models, sai ka shiga models ɗin nan. So nan ga model.php, sai ka zo ka yi edit nashi. Da zaran ka yi edit, zai kawo ka guri kamar haka. So idan ya kawo ka guri kamar haka, kun ga in ka duba daga nan, za ka ga wuri nan inda aka rubuta database, db name, username, password. So kun ga duka iri ɗaya ne muka sa. So sai ka zo duka sai ka sa su. Abin da za ka yi, gogewa za ka yi, sai ka goge. Ka lura akwai wasu column guda biyu, kun gan su nan, wanda rubutun a tsakiyarsu yake. In kuka duba za ku ga wannan column ɗin da wannan. Kun ga nan ma ga su nan, tsakiyarsu ne zan yi rubutu. So kada ku goge su, da zaran ka goge su shikenan, database ɗinka ba zai aiki ba. Wannan gurin da muke ciki, in comma ka ƙara, in comma ka goge, website ɗinka ba zai yi aiki ba. Dole wannan gurin sai ya kasance komai daidai. To sai ka lura da kyau sosai kamar yadda za ku gani, sai mu yi pasting na wannan database ɗin namu. Sai mu zo wannan shi ma mu goge shi, mu lura sosai. Sai ka sake komawa ka yi copy, ka sake yin pasting, don baya nuna pasting. Sai dai in kana aiki da Gboard, Google Board, za ka yi wannan clipboard ɗin, ga su nan, sai ka ƙara pasting. Sai ka zo nan ka ƙara gogewa, ka ƙara gogewa, sai ka yi pasting. Dama duka iri ɗaya muka yi su. So shikenan, sai ka dawo nan save changes. So kun ga mun riga mun sa database. Yanzu za mu koma mu creating email, shi ma sai mu zo mu saka shi.
Amfanin email ɗin nan shi kuma shine idan mutum ya register da website naka, in ka saita email ɗinka daidai, za a rubuta mai message, welcome message. In ya yi login zai ga notification ta Gmail, in zai forget password za a tura mai OTP da zai forget password. So yana da matuƙar muhimmanci a saita wannan Gmail ɗin. So yanzu bari mu koma can cikin cPanel ɗin. Yanda za ka yi creating, in ka zo nan cikin farkon dashboard na cPanel, za ka ga email shine farko, email account, sai ka shiga. Idan ka shiga email account ya buɗe, daga nan za ka ga create, sai ka taɓa create ɗin nan. In ka taɓa create, za ka ga already ga domain ɗinka zai zo a nan. So wannan gurin misali mun fi amfani da info@alfauzandatasub.com.ng da sauransu, ko support, da duk yanda dai ka ga dama. Sai kuma nan wurin password, shi ma za mu yi amfani da irin password ɗaya. Sai ka zo nan ka taɓa create. So shi kenan, ka ga ga email ɗinka nan, shi kuma sai ka yi copy nashi complete, shi ma sai ka je ka ajiye shi wani guri, ko kuma in yana kan clipboard naka sai ka bar shi. Yanzu za mu dawo nan cikin model.php, sai wurin email ɗin nan, email username, shi ma sai mu goge, sai mu saka shi. Sai kuma password, shi ma sai mu saka password ɗin. Shikenan, sai mu koma mu yi saving. So yanzu kun ga mun riga mun yi creating database da email, kuma mun saka su cikin model.php. Yanzu menene abin da za mu yi next domin website ɗinmu ya aiki? Shine mu je mu tunda mun saka, mun yi connecting database ɗinmu. So kawai abin da za mu sa database na script, shi za mu je mu saka a website ɗinmu, ta yanda zai ba mu website ɗinmu damar yin aiki da kuma aje bayanan users. So abin da za ka yi shine za ka sake komawa cikin cPanel naka. Misali, bari mu dawo cPanel home page. Idan ka dawo, sai ka yo scrolling, ka je ƙasa ka nemo wannan database ɗin. Kun ga ga wurin database nan ko? Sai ka shiga wannan phpMyAdmin. So idan ka shiga wannan phpMyAdmin ɗin, zai buɗe ma wani page kamar haka. Sai mu jira ya gama loading. So kamar yadda za ka gani, ga nan ya gama loading. So shi ma idan muka yi zooming daga nan ɓangaren, za mu ga ga database ɗin da muka buɗe nan, ga nan _Fauzan, ga nan. So sai ka taɓa. Ku lura da kyau, in ka shigo, abin da za ka fara yi shine, da kana shigowa wannan page ɗin, abin da za ka fara yi shine ka tabbatar ka zo gurin wannan ɓangaren na wurin database. Kuma in ka zo database, za ka ga nan akwai alaman plus. So ba wannan plus ɗin za ka taɓa ba, jikin database ɗin za ka danna, shine ka shiga ciki kenan. Yanzu in na taɓa kan shi, za ku ga ya yi loading ko? Za ku ga ya yi loading nan, ya rubuta "No tables found in this database." Kun ga ma'ana kenan na shiga cikin database ɗin. To tunda no tables found, yanzu za mu saka wannan .sql file ɗin, shine database table namu. So sai ka zo ka taɓa wannan layukan guda uku wanda suke a nan. Idan kuma da kwamfuta ne kake aiki, already a nan layin sama za ka ga duk waɗannan menu ɗin da suke nan a sama za su fito. Sai ka zaɓi import. So yanzu idan muka taɓa wannan layukan guda uku, za ku ga nan ya bamu option option. Sai mu zaɓi wannan option ɗin na import, ga nan wannan. So muna danna shi, zai kawo mu wurin da za mu yi uploading na wannan SQL ɗin. So in ka duba, za ka ga ga wuri choose file, sai ka taɓa choose file ɗin nan. Shi ma sai ka je cikin wayanka, sai ka ɗebo wannan file ɗin da aka rubuta da yake da .sql. Tun farko na muku bayani, file biyu ne in ka saya script, file biyu ne za a baka. Na farko shine .zip, shi ake amfani da shi cikin file manager. Na biyu shine .sql, shi ake amfani da shi cikin phpMyAdmin, shine database table. So kun ga yanzu kenan shi za mu ɗauka, .sql ɗin nan. Kun ga muna taɓa shi, ga nan kun ga ya zo ya nuna nan. So shi kenan, sai ka zo ka taɓa wannan import ɗin ƙasa.
Zai yi loading, database ɗin zai hau. Sai kun ga ga nan ya rubuta "Import has been successful finish." So da zaran ka yi import ɗin nan, so shikenan, website ɗinka zai iya aiki lafiya ƙalau, za a iya register da komai a ciki. Bari mu koma ku gani. So kun ga link ga nan, yanzu in aka taɓa register, kun ga ya buɗe, ya kawo wurin register. To sai dai kun ga wannan logon da suna duka na Mamus Data ne, ba na Alfauzan Data ba ne. So ya za a yi duka waɗannan bayanan su koma naka? Yanda za a yi shi ne, har wa yau za ka sake komawa cikin database naka, cikin wato file manager naka. Bari mu dawo database in nuna muku wani abu. Idan ka shigo nan database ɗin, za ka ga duka ga file file nan, ga tables nan sun shigo nan. So in ka yo nan ƙasa, za ka ga akwai wani system users, so za ka taɓa shi. In ka taɓa shi, shi ma zai yi loading, zai buɗe. So in ya buɗe, za ka ga wannan a nan, za ka ga shi ne admin, akwai admin dashboard a nan, za ka ga admin dashboard login naka. Misali ga nan system username admin, wato password shine system token admin 12. So wannan shine link na admin dashboard, wanda za mu zo kan bayanin shi wannan admin dashboard ɗin idan lokaci ya bamu ko kuma a bidiyo na gaba. Yanzu abin da muke so mu yi bayani shine yanda wannan bayanan duka za su canza su zama naka. So yanda za ka yi shine za ka koma cikin file manager. Ga file manager nan. Idan ka shigo file manager, sai ka sake dawowa wannan public_html. Idan ka shigo public_html, ka yo ƙasa, za ka ga files nan da yawa. So na farko, wannan hoton favicon.png, za ka goge shi, delete gaba ɗaya, sai ka goge shi, sai ka yi uploading logon ka. Za mu yi uploading. Mu gani. So wannan ga logon da za mu yi amfani da shi ne Alfauzan Data Soft, sai ka taɓa shi. Kai ma ka ɗauko naka logo, sai ka taɓa. Idan ya yi loading ya yi green, shikenan, sai ka taɓa go back to home ɗin nan. Sai ka zo logon, ina logon yake? Bari mu sake mayar da shi desktop site. Yawwa. So ga logon nan. To wannan logon da ka sawo, sai ka yi rename nashi, kun ga rename. Sai ka canza mai suna ya koma kalar wancan sunan da ka goge, favicon.png, kamar yadda za ku gani, favicon.png, sai ka yi saving. Yawwa. Sai kuma waɗannan ƙasa za ku ga akwai wasu file file guda uku: contact.html, delete account policy, index.html, privacy policy. To duka waɗannan files ɗin duka za ka shiga ka canza sunaye ne, ka sa sunanka. Misali, bari mu ba ku example da wannan index.html ɗin nan. Za mu shiga, in ka danne shi zai nuno ma option, sai ka taɓa edit ɗin nan, sai ka shiga edit. So idan ka shiga, za ka duba duk inda ka ga an rubuta Mamus Data, sai ka goge shi ka sa naka. Misali, yanzu nan sama an rubuta Mamus Data, to sai ka goge shi ka sa Alfauzan Data. Akwai kuma hanya mafi sauƙi da za ka yi. In ka shigo, in ka duba daga nan sama, za ka ga akwai wani alamar search icon, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa search ɗin, sai ka zo ka rubuta wannan sunan da kake so ka canza ka sa naka. Misali Mamus Data ko, sai mu zo mu rubuta shi nan, Mamus Data. So kun ga ga nan ko. Bari mu gani sunan ya yi highlighting. Wurin ya yi ƙasa sosai. So.
To kun ga ga nan ya ɗan yi circle kenan mun rubuta shi. In ka rubuta shi daidai, sai ka zo nan wurin all ɗin nan, sai ka taɓa all. Kana taɓa all ɗin nan, shikenan, duk wani wuri inda yake Mamus Data ɗin nan an riga an yi highlight nashi. Kana canzawa ya zama naka. So yanzu sai mu rubuta Al-Fauzan. Al-Fauzan Data Soft. Shikenan, yanzu ko ina ya canza. Kawai da zaran ka yi haka, saving za ka yi. So kun ga mun yi saving, sai ka yi close. Sai mu je mu duba mu gani wannan index.html ɗin shine home page. Sai mu zo mu duba mu gani ya canja, sunayen sun canza na home page. To kun ga ga nan duka sunayen sun canza. So kun ga ga sunayen nan yanzu sun canza. Sai wannan hoton da muka canza, duk inda ka canza hoto, hoto ba zai canza ba kai tsaye, dole sai ka yi clear cookies, ma'ana ka yi clear data na browser naka. So yanzu ba zan yi clear data ba saboda idan na yi duka cPanel ɗina duka za su yi log out. So ba zan yi ba sai mun gama aikin gaba ɗaya. Duka hotunan da na canza ba za su hau ba, amma shi rubutu za ku ga ya hau. So kamar yadda na canza wannan home page ɗin, to haka za ku zo duka sauran pages ɗin. Misali ga privacy policy, in ka shigo edit shi ma in ka shigo edit nashi ya buɗe kamar yadda na yi wancan, ba edit na shigo ba, view na shigo. So edit za ka shiga. Idan kuka shiga edit, to shi ma kamar yadda na yi a wancan, yawwa, sorry. So kamar yadda za ku gani shi ma privacy policy, in kuka shigo edit, misali kuka taɓa edit ɗin nan, yawwa, so in ya buɗe, bari kun ga yanzu ya ɗan buɗe mana ba irin haka ba, irin yadda ya buɗe wancan ba. So bari mu yi amfani, bari mu taɓa wannan use latest editor. Sai kun ga ga nan. So shi ma za ka zo ka taɓa nan wurin search ɗin nan kamar yadda muka yi ɗazu. Sorry. So kamar yadda dai kuka ga na editing na wannan index.html ɗin nan, to duka su ma sauran idan kuka shiga haka za ku yi editing nasu. Duka inda kuka ga wani sunan an rubuta Mamus Data, sai ka canza ka sa sunanka. So yanzu sai abu na gaba da za mu yi shi kuma, idan misali ka shigo website ɗin, ka shigo login, za ka ga nan Mamus Data aka rubuta, nan ma logon Mamus Data ne. So yanda za ka canza ka sa naka shi kuma, in ka shigo cikin cPanel, za ka ga cikin file manager ɗin, za ka ga akwai wannan gurin da muka shigo core ɗin nan. In ka shigo za ku ga akwai wani wuri da aka rubuta helper ƙasan shi. In ka shigo helper za ka ga ga wani wuri nan shi ma vendor, sai ka shiga vendor ɗin. Idan ka shiga vendor ɗin, za ku ga ga nan shi kuma ya buɗe. Daga ƙasa akwai wani file da aka rubuta site.php. So shi kuma shi za ku shiga. In kuka shiga za ku ga sunan da za ku yi, za ku ga inda aka rubuta Mamus Data, sai ka yi edit ka sa naka. Misali ga nan, nan gurin an rubuta Mamus Data, sai mu rubuta Alfauzan. Alfauzan Data Soft. Yawwa, mun yi saving. So idan muka komo za ku ga cewa ya canja.
Kun ga ga nan kai tsaye ya canza. So wannan shine yanda za ku canza sunayen ta cikin file manager. Sai kuma waɗannan hotunan, kun ga can mun canza wannan hoton na landing page wanda yake nuna a landing page, mun canza shi. Wannan hoton shine farko wanda muka canza, favicon.png. So yanzu sai waɗannan wanda suke nunawa a nan da kuma har cikin website ɗin idan an yi login. So su kuma inda za ka canza su shine in ka shigo cikin file manager shi ma again, za ka nemo assets, za ku ga ga nan wannan assets ɗin. So idan ka shigo assets ɗin, za ka ga images, wannan shine na farko. Idan ka shiga images ɗin shi ma za ka ga wani guri inda aka rubuta icons, sai ka shiga icons ɗin. So idan aka shigo icons ɗin, za ku ga ga wani wuri, wani hoto da aka rubuta mylogo.png. To sai ka goge shi ka saka naka. Ga nan mun goge shi gaba ɗaya. To sai ka yi uploading na hoton da kake so ka sa ya dinga nuna wannan guraren. Ga nan. So da zaran ka yi uploading ɗin, ya fita daga desktop site. So da zaran ka yi uploading, sai ka zo ka nemo wannan hoton da ka yi uploading, ka canza mai suna. Ga nan, ka yi rename nashi ya koma wannan mylogo.png ɗin. Sai dai in kun lura, duka rubutun da small letter aka yi shi, mylogo.png. So ga nan mun yi saving. Sai kuma ɗayan gurin shi ma, in ka sake shigowa public_html, ka shigo nan assets, ɗazu images muka shiga, to yanzu img za mu shiga. In ka shiga img, so shi ma nan za ka ga wani hoto da aka rubuta ma shi ma favicon.png, shi ma sai ka goge shi ka saka naka, ka yi rename ɗin shi zuwa wannan sunan da ka goge. Yanzu sai mu yi upload na hotonmu. So ga nan mun riga mun yi uploading, za mu yi rename nashi sai ya koma wannan sunan da muke so, rename. So ga nan ya koma. So da zarar ka yi waɗannan canje-canjen, shikenan, ka riga ka gama duk wani canje-canje da ake buƙata ka yi a cikin wannan file manager ɗin, in dai ka riga ka gama wannan. So yanzu ku lura da wannan folder da aka rubuta admin/dashboard. So wannan shine folder admin dashboard. Yanzu bari in je in yi clear data, sai mu gani ko da komai zai canja, ko da duk abin da muka canza ya canzu. Yanda za a clear data shine in ka shiga cikin, ka taɓa wannan ɗigo wannan guda uku ɗin, za ka ga inda aka rubuta delete browsing data, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa delete. Sai duka wani guri da muka yi amfani da wannan link ɗin zai goge. So sai mu sake dawowa mu rubuta, mu shiga mu gani. Yanzu zan rubuta Alfauzan data. Ga nan Alfauzan data sub. So kun ga yanzu ga nan da logo da komai ya canja. Haka in muka yi login, za ku ga nan da logo da komai ya riga ya canja. Haka ma in muka yi login muka shiga ciki. So kun ga ga nan komai ya canza.
In ka shigo profile, shi ma ga nan komai ya canza, ya riga ya dawo. So kai ma idan ka canza, idan ka yi haka, komai zai canza, zai dawo naka. So kamar yadda za ku gani, wannan shi ne aikin yanda za ka yi website. Da zarar ka riga ka yi wannan, ka riga ka gama website naka, ya riga ya zama ready, kowa zai iya register ciki. Abin da ya rage shi ne admin dashboard. Admin dashboard shi ne wa dashboard wanda za ka iya ganin duk wani abu da yake faruwa cikin website naka, za ka iya saita price na data da API da sauransu. So a bidiyo na gaba, kamar yadda za ku gani, wannan bidiyon ya yi tsayi har ya kai minti 40 da ban so ya kai ba. So a next video za mu yi bayanin duka abin da ya shafi admin dashboard, yanda za ka gano link naka na admin dashboard da sauransu duka. A bidiyo na biyu za mu yi cikakken bayani complete. So mun gode sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka yi mana liking, ka yi subscribing idan baka yi ba, kuma ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solutions.